Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin gidan nan, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Maza da mata da suke ta neman haihuwa, albishirinku, ga sirrin samun haihuwa za mu ba ku. Duk wanda suke neman haihuwa, maza da mata, ba ku samu ba, to albishirinku, ga sirrin samun haihuwa za mu ba ku insha Allahu ta'ala. A duk namiji da yake da mata, amma matarka ba ta taɓa samun ciki ba ko ɓari ba ta taɓa yi ba, kai kuma kana ta so ka ga iyalinka ta haihu, kai ma ka ga 'ya'yanka, to albishirinka, ka yi amfani da wannan sirrin, za ka samu haihuwa da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke, tun da kika yi aure kina gidan miji, amma kuma baki samu kin haihu ba, amma baki taɓa samun ciki ba ko ɓari baki taɓa yi ba. Insha Allah ki amfani da wannan sirrin, Allah zai baki juna biyu, za ki samu ciki, za ki haihu da yardar Allah. Insha Allahu, maza da mata da suke ta neman haihuwa, to albishirinku, ku yi amfani da wannan sirrin, da yardar Allah za ku dace, za ku samu biyan buƙata in har kun yi shi yadda muka faɗa muku bi iznillahi ta'ala. To 'yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun haihuwa, laƙani ne na samun haihuwa za mu ba ku domin ku je ku yi insha Allahu ta'ala. Wannan sirrin, duk namiji da kake da mata, ka auro matarka, amma kuma tun da ka auro matan nan taka ko ɓari ba ta taɓa yi ba, ba ta taɓa samun ciki ba, kai kuma kana ta so ka ga matarka ta haihu, kai ma ka ga 'ya'yanka, to kai amfani da wannan sirrin, da yardar Allah za ka samu haihuwa. Insha Allahu in dai haihuwa kake nema, to kai amfani da wannan sirrin da za mu faɗa ma yanzu. To insha Allah in har ka yi shi, Allah zai baka haihuwa, matarka za ta haihu, za ka ga 'ya'yanka bi iznillahi ta'ala. Ko kuma ke ce mace kike so kike ma neman sirrin haihuwar da kanki, tun da mijinki ya auro ki tun kuna shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 4, shekara 5, amma baki taɓa samun ciki ba ko ɓari baki taɓa yi ba. Kina ta so dai ki ga Allah ya baki haihuwa, ke ma kin ga 'ya'yanki, to ki amfani da wannan sirrin da za mu faɗa miki yanzu. Bi iznillahi ta'ala duk wanda ya yi shi wannan, to insha Allahu mutum zai dace, zai samu haihuwa. Wannan sirrin maza da mata da suke neman haihuwa. Yau in dai namiji haihuwa kake nema, so kake ka ga matarka ta haihu, ka ga 'ya'yanka, to kai amfani da wannan sirrin. In dai mace so kike kiga kin samu ciki, kin samu juna biyu, kiga kin haihu, to ki amfani da wannan sirrin, bi iznillahi ta'ala Allah zai baki haihuwa, za ki ga ma za ki haihu, za ki ga 'ya'yanki insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake amfani da shi za mu ba ku ne kala biyu. Duk wanda mutum yake so sai mutum ya je ya jarraba insha Allahu ta'ala. Kuma duk wanda ya yi shi bi iznillahi ta'ala zai samu biyan buƙata, buƙatansa za ta biya, burinsa zai cika insha Allahu ta'ala. To da farko idan namiji ko mace mutum yana so zai yi shi, dama mun faɗa mun ce kala biyu za mu ba ku, sai mutum ya zaɓi wanda ransa yake so. To da farko akwai wanda ake yin sa idan an yi sallan asubahi.
Yauwa, ko mace ko namiji, idan an yi sallar asuba, asuba za a yi, la'asar za a yi, magariba za a yi, isha za a yi. To, idan shi namiji dama already a masallaci yake sallah, ita kuma mace a gida take sallah. To duk bayan sallan farilla mutum zai karanta Suratul Rahman ƙafa 9, Suratul Rahman ƙafa 9 kullum. Duk bayan sallan farilla Suratul Rahman ƙafa 9, duk bayan sallan farilla Suratul Rahman ƙafa 9. Kuma ana yin sa ne tsawon kwana 30 daidai, ba a fashi, tsawon kwana 30. Kullum Suratul Rahman ƙafa 9 tsawon kwana 30, kuma duk bayan sallan farilla. Don mutum zai saye shi ne da niyyar Allah zan yi da niyyar Allah ka azurta ni da samun haifuwa, Allah ka bani haifuwa. Sai na rubutawa kuma a sha, na rubutawa a sha kuma ana rubuta Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Ana rubuta shi kullum 313, kullum 313 tsawon kwana 30. Idan an rubuta, idan an wanke, to sai a zuba zuma a cikin rubutun sai mace ta sha. To in sha Allah wannan in dai har namiji ko mace yayi wannan sirrin, to bi iznillahi ta'ala mutum zai samu haihuwa. Shi ma namijin zai rubuta Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin 313, sai ya wanke, sai ya riƙa zuba zuma a ciki yana sha. To kullum shi ana yin sa tsawon kwana 30 ba fashi. Ran da aka gama za a samo rago ko tinkiya sai a yanka, sai a sadaka in sha Allah za.